Dama a rayuwa tuntuɓe biyu ne, tuntuɓe kala biyu ne, za mu ji a gaba. Daga wani irin tuntuɓe ne suka kuɓutar da kansu? Na farko shine athratul rijli, sun kuɓutar da kansu daga yin tuntuɓe na ƙafa. Ma'ana da suna tafiya bagazan bagazan, ai za ka tadda takalminsu ma zai saurin mutuwa, ko ba haka ba ne? Da wuya ka ga ustazu takalminsa ya saurin mutuwa sai sanda yake ganiyar neman ilimi. In kana tafiya unguwar Rimi a ƙasa ka ci busasshen gurasa ba ma fiye wata lokacin ka danna da kaga wannan lokacin ka tabbas zaka ci, gaskiya zaka ci silifas da yawa tabbas. Amma kai haƙuri ka gama haddan ba sai ga silifas na maka wata 3, sai ga yana wata 3. Amma a da sai ka rinka haɗa da wata igiya kana ɓata rai kawai a dai samu a wuce wurin ba matsala. Don da ya samu ai ya wahala, ko ba haka ba ne? A prison wani ya ce mana ko mu a cikin iskan akwai oga shine wanda ya fi wahala. Na ce Allah sa kai a wahalan banza, da haka zo ka karɓi da'awa, zo ka tuba kawai a wuce wurin mutumina. Ina fata mun gane. To tuntuɓe kala biyu ne, akwai tuntuɓe na ƙafa, tafiyan da suke a natse sai ya kare su daga tuntuɓen ƙafa. Kun fahimci dalilin ko? Ya ce wa athratul lisan, da kuma kuɓuta daga tuntuɓe na harshe, tuntuɓen magana. Wannan rashin mai da magana ta jahilci sai kare su daga tuntuɓen harshe. Kun gane abin da yake nufi? Daga cikin fa'idan ba za su yi tuntuɓe da ƙafa ba saboda yamshuna alal ardi hauna, suna tafiya a ƙasa, a ban ƙasa a natse. Ba za su yi tuntuɓen harshe ba saboda wa idza khatabahumul jahiluna qalu salama, in jahilai sun musu wauta sai su ce a zauna lafiya. Kaga shikenan ba tuntuɓen ƙafa ba na harshe.